Dr. Abdulkadir Nazifi Kazaure, wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ba shi ikon halartuwa, muna nan tare da shi. Dr. Abdulkadir Kazaure ba baƙo ba ne a jihar Kaduna, domin shi ya gabatar da tafsiri na Alƙur'ani a watan azumi da ya gabata a kujerar da Malam Kabiru Gombe shekara 6 yana gabatar da tafsiri a kanta. Kuma duk waɗanda ke cikin garin Kaduna mun ji irin tsaraba ta ruwan ilimi da Allah mai girma ɗaukaka ya azurta bawan Allah nan da ya kawo mana a wannan lokaci. Allah ya saka mishi da alheri. Malam dai, kamar yadda kuka sani, shine sakatare na zakka da waƙafi na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna ta ƙasa gaba ɗaya, kuma shine garkuwan Alƙur'ani na ƙasa. Kwanan nan masana Alƙur'ani suka ba shi wannan mukami. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka, yadda aka karrama ka sanadiyar Alƙur'ani a nan duniya, Allah ya karrama ka ranar tashin alkiyama da mu baki ɗaya sanadiyar Alƙur'ani. Kuma har ila yau prison commissioner ne a ma'aikatar shari'a ta ƙasa da ke jihar Jigawa. Muna fata Allah ya masa jagoranci. Malami na biyu da muka gayyata shine Malam Ibrahim Alam Adam Almadani, wanda bisa ga ƙaddarawa ta Ubangiji 'ya'yansa guda uku yau suke graduation, suke ake yaye su a Suleja. Kuma a yau ɗin nan su ma mutanen Suleja suna jin zai zo yaye, sai suka shirya masa wani gagarumin wa'azi a can. To tunda a nan garin Kaduna yake, muka ce ba komi a karmakallahu, tunda 'ya'yanmu ne, a je insha Allahu ta'ala karatu na gaba za mu ai muna kamun kafa in Allah ya so. Sai Malam Ibrahim Aminu Sautu Sunna, wanda ɗazun nan shi ya gabatar da wa'azi na mata a wannan majalisi. To amma ya yanki hanzari saboda akwai wa'azi da suke zuwa na ƙauye, wanda sun shirya, an shirya wa'azi a wannan ƙauye da za a je. Ya roƙi alfarmar shi ne mai wa'azin a can da suke shiga ƙauye wuraren maguzawa. Sai muka ce to shi ma wannan wani aiki ne na da'awa wanda ya kamata mu ɗaga masa ƙafa ya tafi, tun da ya zo ya yi wa mata. Muna masa addu'a Allah ya sanya a mizani, ya saka masa da alheri. Malami na gaba, Malam Umar Osama, na'ibin limamin masallacin Sultan Bello kuma shugaban majalisar malamai na Gabasawa. Cikin ƙaddarawar Ubangiji shi kuma sai aka yi masa rasuwa, yau ya tafi garinsu. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mu waɗanda suka riga mu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bayan maraba da muke da dukkan baƙi da shugabanni da suka halarta, tun daga kan shugaba na jihar Kaduna, Malam Adam Ibrahim, gashi muna nan tare da shi, ga shugaba na ƙaramar hukuma ta Kaduna ta Arewa, Malam Sa'idu Haruna Kankiya, muna da mataimakin disfilin na ƙasa na ƙungiyar agaji, Malam Muhammad Awal Gulma, duk muna nan tare da su. Ga shugabanni na ainihin wato wannan gunduma ta Kawo da limamin masallacin Juma'a na Rafin Guza da sauran 'yan uwa da dama da ba zan iya ambato su ba. Muna fata Allah ya saka ma kowa da alheri. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu bar ma dokta wannan fagen ya tattauna akan maudu'i. Ya kira ni mun yi magana game da maudu'i, ya ce wani maudu'i ya kamata a tattauna. Sai na tuna da muka yi taro na cewa lalle ne a shajja'a wato shugabanni na ƙungiyoyin Izala, tun daga kan na anguwanni zuwa shugabanni na gundumomi zuwa na local government. Wallahi a tashi tsaye, a tashi tsaye da wa'azi, domin a hankali a hankali muna ganin sunna ta mamaye ko'ina. To ana nan an zagayo ta baya, ana ta ƙoƙarin janye ahalus sunna, ana mai da su 'yan biɗa, barma wallahi wasu ana mai da su mushrikai saboda musibar wannan zamani ba tare da sun sani ba. Don haka ana tauhidi yana fuskantar challenges mai yawa. Ɗazu nake gaya wa mata a karatun da aka yi ɗazu da safe, na ce akwai wani bala'i yana nan ya fara yawo anguwa anguwa, gari gari. Wallahi ahalus sunna sai kun tashi tsaye. Akwai waɗansu bokaye da 'yan bori da matsibbata da suka sami 'yanci a cikin garin Kaduna, su ɗaura lasifika suna bi layi layi da asusuba, sai su ɗaura lasifika a unguwa, ka ji lasifika tasa ta fita masu wa'azi ƙara, su dinga tallan maganin gargajiya. A ƙarshe.
Sai su fara sai da layu, su fara sai da maganin mayu, su fara sai da wata wato wani zobe mai ban mamaki, zobe mai abin ban mamaki. A nan tashakka, a nan kasuwar Kawo, duk Talata akwai wani shugaban mayu da ke zuwa, yana zuwa da wani zobe. Wai wannan zoben duk abin da kake da buƙata zoben ya mallaka. An baka da lafiya ka matsa zoben, in mallakan miji kike so ki jika zoben, in menene na kike buƙata wannan zoben, in kishiya zaki kora matsa zobe. An ɗauke imanin mutane mata an ɗora shi akan zobe. Abin ban takaici, in ka wuce ta kasuwar Kawo duk ranar Talata mutumin nan yana zuwa, kuma lokacin a kusa da ofis ɗin hakimin Kawo yake zuwa ya baje kolin sai sa lasifika. Mata waɗanda suke zuwa makarantun Islamiyya kuke karantar da su, sai su sa hijabi, su sa niƙabi ka a gane ta, ta zo ta sai zobe za ta je ta mallaki mijinta. Ya zami da hadisin da Annabi sallam ya gani wani ya ɗaura tsarkiya, manzo Allah ya tsige shi, ya ce me wannan? Ya ce ya Rasulullah, min alwahina. Ta ce manzo Allah sallam ya ce la taziduka illa wahana, law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Sahabi manzan Allah da ya karɓi kalmar shahada hannun Annabi, ya ga manzan Allah sallam, ya bi sallar Annabi, amma ya ɗaura wani abu da sunan maganin wata cuta wahina, manzan Allah ce ba za ta ƙara maka komi ba sai rauni, kuma inda ka mutu da ita da ba za ka taɓa cin nasara ba a kiyama. To sai wani ne yanzu zai zo yana cikin musulmi ya ɗaura wani zobe, shi ne a ɗaura imaninsa da magani da sihiri da komi a kai. To tauhidi yana ƙoƙari, yana fuskantar barazana. Sannan ga tashoshin nan, ko Arewa 24 ɗin nan da shirye-shiryen da suke yi, labari na gidan Badamasi, waye waye, da wasu fima-fimai da ake sanyawa a YouTube, ana cikin yin su sai a dakata, sai a fara tallan masu magungunan gargajiya, daga nan a yi tallan maganin mayu, daga nan a fara tallan masu maganin aljanu, daga nan sai ka ji an fara tallan bokaye da layu da komi, a ba da lamba a ce aje. To wallahi sai an tashi tsaye da wa'azi akan tauhidi. Sabila haka ba mu san ɓangaren da malam zai taɓa ba, amma dai maudu'in da muka bashi lalle ne a jaddada wa mutane a tashi tsaye da magana akan tauhidi. Muna fata Allah ya mana jagoranci. Akramakallahu, za mu baka da wannan fage gabaki ɗaya. Daidai sadda zan gabatar da malam, naga shigowar babban limamin wannan masallaci, a Malam Jibrin ya shigo. Muna maka barka da zuwa. Allah mai girma ɗaukaka ya mana jagoranci. Akramakallahu, bismillah. Tare da shi akwai Alarama Muhammad Salis Anguwar Kanawa, shugaban majalisar alarammomi ta jihar Kaduna. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء، ثلاث عورات لكم، ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن، طوافون عليكم بعضكم على بعض، كذلك يبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم. فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 11 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya dace da 6 ga watan 11 ga watan 4, 6 ga watan 11, shekara ta 2022, a wannan headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Kaduna, a wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin santa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Mun haɗa wannan masallaci ne don mu tunasar da kawunanmu akan abin da ya shafi wannan addini namu. Ba abin da yake sawa al'umma su san addininsu, su kiyaye addininsu, su yi aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, sai ta hanyar karantarwa da wa'azantarwa, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki. Babu lokacin da al'umma ta fi buƙatar karantarwa fiye da wannan lokaci da muke ciki, wanda abubuwa sun yi yawa, matsaloli sun yi yawa, an shiga yanayi na kunci, na damuwa, na tashin hankali. Wannan yasa da yawa waɗansu suke amfani da dama suke ɓatar da mutane, suke halakar da mutane, suke jan mutane zuwa ga abin da Allah Maɗaukin Sarki baya so, zuwa ga abin da Allah bai yarda da shi ba. Na ji daɗin wannan maudu'i da aka bani, shine tauhidi. Amma mu sani maudu'i ne mai faɗin gaske, wanda wannan zaman kaɗai ba zai sa mu taɓa ko'ina abin da yake da alaƙa da wannan maudu'in ba, domin maudu'i ne wanda babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, babu wani manzo daga cikin manzannin Allah wanda ba wannan maudu'in Allah ya aiko shi da shi ba. Kowane annabi daga cikin annabawa, kowane manzo daga cikin manzanni, Allah ya aiko su ne da wannan maudu'in, shine tauhidi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shekararsa 23 yana tattaunawa akan wannan maudu'in. Ka san maganar awa ɗaya a iya taɓa ko ina, wannan ba zai yi ba. Sai za mu yi ƙoƙari insha Allahu ta'ala mu taɓa inda muka fi buƙatuwa zuwa gare shi, saboda kamar yadda Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala yake cewa, har ya rubuta wata 'yan risala cewa at-tauhidu awwalan. To ya kamata yanzu da'awar mu ta Izala ta sake dawowa akan tauhidi, saboda miyagu da bokaye da matsafa da mushrikai da mulhidai suna nan suna ta yaɗuwa a cikin al'umma. To babu abin da zai gyara wa musulmi addininsu ya tace musu waɗancan gurɓataccen aƙidojin In ba an dawo zuwa ga karantawar tauhidi ba. To ina so wannan zama insha Allahu ta'ala zan tattauna abubuwa guda huɗu. Abu na farko, me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu? Abu na biyu, dukkanin manzannin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su, me yasa Allah ya aiko su? Abu na uku, wane mataki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka tsawon rayuwarsa don ya kare tauhidi? Abu na huɗu, me ya kamata ne a wannan zamanin saboda kare tauhidi? Waɗannan abubuwa guda huɗu su nake so na tattauna da su akan wannan maudu'in insha Allah ta'ala. To me ake nufi da tauhidi? Abinda ake nufi da tauhidi shine ifradullahi tabaraka wa ta'ala bil ibada, shine kadaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, wa ikhlasuha lahu, da tsarkake Allah Maɗaukakin sarki shi kadai a wajen ibada, wahdahu la sharika la, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Ka kadaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ibadarka, wannan shi ake kira tauhidi. Kadaita Allah a cikin ayyukan Allah, kadaita Allah a cikin ayyukan bayin Allah, kadaita Allah a cikin sunayen Allah da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shi ake kira tauhidi. Shi yasa malamai suke raba tauhidi gida uku. Wannan raban da suke gida uku ba wata ayar Qur'ani bace ta zo ta tabbatar da cewa gida uku ne, ba wani hadisi ba ne. Akwai abin da ake kira istiqra. Istiqra shine abibiyi nusus, a fitar da wani hukunci ƙarƙashin wannan nusus ɗin, shi ake kira istiqra. To malamai sun bibiyi ayoyin Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wannan suka iya fahimtar cewa lallai tauhidi ya rabu gida uku, baya wuce wannan. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Na'am.
هل تعلم له سميا؟
Wannan ayar ita ta raba mana tauhidi gida uku. Allah madaukakin sarki ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, wannan shine tauhidur rububiyya. Fa'buduhu, wannan shine tauhidul uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya, tauhidul asma'i was sifat. Allah madaukakin sarki ta rabbus samawati wal ardi, Allah shine ubangijin samai da ƙasai. Ar-rabbu, wannan kalmar ta ƙunshi abubuwa guda uku. Ta ƙunshi al-khalqu, al-mulku, at-tadbir. Cewa Allah shi ya halicci duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Cewa Allah shi yake mallakar duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Cewa Allah Maɗaukakin sarki shi yake tafiyar da al'amuran duniya gaba ɗaya. Wannan shine ar-rabb. To Allah shine rabbus samawati wal ardi. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, shi yake mallakar sammai da ƙasai, kuma shi yake gudanar da al'amuran sammai da ƙasai. Sai Allah ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya, fa'buduhu, to ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce abin da ya sa Allah ya gabatar da tauhidin rububiyya a wannan ayar kafin tauhidul uluhiyya, ya ce domin duk mutum mai hankali mai tunani in ya yadda da wancan na farko tauhidul rububiyya, to yana nizumta masa dole ya yadda da na biyu. Domin in ka yadda Allah ne ya halicce ka, Allah shi yake mallakar ka, Allah shi yake tafi da al'amuran rayuwarka, shi zai baka, ya baka arziki, ya baka lafiya, ya kwantar da kai, ya tayar da kai, ya biya maka bukatunka. Wannan shine ar-rabb. To in kana da hankali, wanda ya maka waɗannan ni'imomin, ashe babu wanda ya fi cancanta ka bauta in ba shi ba. Shi yasa ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ce fa'budu. To sai ka zo ka bauta masa. Amma za ka bauta masa ne in kana da tunani, kana da hankalin cewa ya maka ni'ima a baya. Menene ni'imar da ya maka a duniya? Shi ya kawo ka duniya, shi ya baka lafiya, shi ya baka hankali, shi ya baka tunani, shi yake kwantar da kai, shi yake tayar da kai, shi yake azurta ka, shi yake sa kake shakar iska, shi yake sa ka tunani, shi yake sa ka kwanciyar hankali. Wanda yake sa ka wannan, ashe ba wanda ya cancanta ka bauta in ba shi ba. Wani yana nan a yanayin halittar ku iri ɗaya ne, amma baya da hankali. Wani yanzu yana nan yana yawo akan titi tsirara, gashi mutum ne cikakke amma tsirara. Me yasa? An zara hankali. Wani yana kan gadon asibiti yanzu a kwance, ya rasa yadda zai yi, Ya rasa me yake damun shi. Me yasa baya da lafiya? Wa ya cire lafiya? Allah madaukakin sarki. Wani yana nan abu na baya ji, wani baya gani, wani baya da tunani, wani baya da hankali. Amma kai Allah madaukakin sarki ya yi ka, ya sanya maka hankali, ya baka lafiya, ya sanya maka tunani, kuma ka zo kana bauta wani wanda ba shi ba. Afala ta'qilun? Akwai hankali a cikin wannan? Shi sai Allah ya ce fa'buduhu, to ka zo ka bauta wa Allah. Kuma in ka tashi zaka bauta masa, ka bauta masa shi kadai ba tare da ka hada shi da wani a wajen bauta ba. Sai ce da kai wastabir li ibadati, amma sai ka yi haƙuri. Bautar Allah akwai wahala, za mu ji nan gaba za ka haɗu da wahala. Bauta wa Allah akwai wahala, sai ka yi haƙuri ka daure. Amma haƙurin da idan ka yi shi to kai za ka samu nasara a rayuwarka. Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya? Kun taɓa ganin wani wanda ya daidai da Allah? Allah yana da, kun taɓa ganin takwaran Allah? Akwai wani wanda ake kiransa irin yadda ake kiran Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'ana shin akwai wani wanda ake kiransa irin yadda ake kiran Allah madaukakin sarki? Allah yana da takwara? Allah yana da mai suna irin nashi, sunan da yake ɗauke da ma'ana irin na Allah subhanahu wa ta'ala? Babu. To wannan shine rabe-raben tauhidi gida uku. Waɗansu malaman suna cewa tauhidi ya rabu gida biyu, saboda suna haɗa tauhidin rububiyya da tauhidul asma'i was sifat, su ce guda ɗaya kenan. Suna ware tauhidul uluhiyya su ce ɗaya kenan. Suna kiran wannan tauhidul talab, ma'ana tauhidul qasdi wa talab shine tauhidul uluhiyya. Wannan kuma su kira shi tauhidul ma'rifati wal ithbat, shine tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Tauhidul ma'rifati wal ithbat shine tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Menene tauhidul ma'rifa wal ithbat? Shine abin da ake buƙata ka sani kawai ka yadda. Sani kai ka san abun kuma ka yadda da shi, ba a buƙata aikinka. Shine tauhidul rububiyya. Ka san Allah shine mahalicci, shi yake mallakar abin da ya halitta, shi yake gudanar da abin da ya halitta. Wannan shine tauhidul rububiyya. Wannan abin da ake buƙata ka sani ka yadda, ba a buƙata wani aikinka. Na biyu sai tauhidul asma'i wa sifat. Shi ma abin da ake buƙata ka sani kuma ka tabbatar. Ka san Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah masani ne, Allah yana, ka san wannan kuma ka yadda. Kaga shi ma wannan tauhidul ma'rifati wal ithbat. To su biyun gaba ɗaya sai wasu malaman suke kiransu tauhidul ma'rifa wal ithbat. Tauhidi ne wanda zaka sani kawai ka tabbatar. Shi kuma wannan tauhidul uluhiyya shi kadai sai suke kiransa tauhidul qasd wat talab, wanda ake buƙata ka nufe shi kuma ka yi aiki. Shine ka bauta wa Allah shi kadai ba tare da ka haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. To haka dai malamai suke ainihin wato rarraba shi tauhidi. Wannan shine abin da ake nufi da tauhidi a taƙaice. To me yasa Allah madaukakin sarki ya halicce mu? Ka san dai Allah ba zai yi ka haka kawai ba, ba tare da wata hikima ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha? Na'am.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Na'am, Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, kuna tsammanin mun halicce ku ne haka kawai saboda wasa ko shirme ko wargi? A ina, wa annakum ilaina la turja'un, cewa lallai ku ba za ku dawo gare mu ba. Ba haka ba ne. Akwai abin da yasa Allah ya halicce mu. Allah madaukin sarki ya halicce mu ne saboda mai alaramma? Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Akwai abin da yake buƙata a gurin mu?
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
To ya Allah yake? Na'am.
إن الله
Huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan shine Allah subhanahu wataala. Wannan shine Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba illa liya'budun, ai illa liwahiduni, sai dan su kadaita ne a wajen bauta. Allah ya halicce mu ne dan mu bauta masa shi kadai ba tare da mun hada shi da wani a wajen bauta ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewar wannan halittar da ya mana dan mu bauta masa fa ita kadai yake buƙata a gurinmu. Baya buƙatar wani amfani wai dan mu amfanar da shi wani abu. Abinda za mu amfanar da shi ɗin abu ne hissi ko abu ne ma'anawi, abu ne wanda za a iya gani wanda Allah zai karɓa ya masa amfani, ko abu ne wanda za mu faɗa ya amfanar da Allah. A'a, Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba na nufin wani arziki gare su, ba ina so su bani arziki ba. Arziki kala biyu ne, akwai arrizqul hissi, akwai arrizqul ma'anawi. Wani irin arziki ne arrizqul hissi? Ya hada da kuɗi da kadarori da dukiya. Allah baya buƙatar mu bashi kuɗi, Allah baya buƙatar mu bashi kadara, Allah baya buƙatar mu bashi wata dukiya, Allah duk baya buƙatar wannan. Sannan akwai arrizqul ma'anawi, shine kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah baya neman wai mu yi abu dan ya nutsu, ko mu yi abu dan hankalinsa ya kwanta, ko mu yi abu dan kar hankalinsa ya tashi. Allah duk baya son wannan gaba ɗaya. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba na son su ciyar da ni. Ba za ka iya ciyar da Allah ba, ma'ana Allah baya buƙatar wani abu da za ka bashi wanda zai ce ƙoshi. Ba kamar kai ba ne wanda za ka yi mutum wani abu dan ya baka wani abu, ko wanda za ka sa wani abu dan a baka wani, to Allah ba haka yake ba. Sai Allah ya ce to bari, inna Allah huwa razzaqu. Allah shine mai azurtawa. Allah shine ar-razzaqu, Allah shine mai azurtawa. Allah madaukakin sarki ya zama ar-razzaqu ne saboda ya sumutu da ragowar sifofi gaba ɗaya. Malamai suka cewa Allah madaukakin sarki da ya zama ar-razzaqu, to dole zai iya zama duk, zai iya ɗauka duk wani suna da wata sifa tashi. Ya zama ar-razzaqu, dole ya zama al-alim, shine mai azurtawa, to dole ya san wa zai bawa. Sannan ya zama al-alim kuma dole ya zama al-hakim, in ya tashi bayarwa dole ya hikima wajen bayarwa. Ya zama al-hakim kuma dole ya zama al-khaliqu, mai halitta dan ya halicci wanda zai bawa din. Sannan tun da ya zama al-khaliqu dole ya zama al-hayyu, rayayye, dan ya zama wanda zai ba shi ma yana nan a raye. Kuma dole ya zama al-mumin, mai kashewa, saboda wata rana ɗauki ran wani ya hana wani. Dole kuma ya zama al-hasibu, saboda ran tashin alkiyama zai hisabi abin da muka yi a duniya. Wannan Allah haka sifar Allah guda ɗaya take ɗaukar ragowar sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce yasa, shi yasa aka yi mu, ba wani abu yasa aka yi ka ba, ka bautawa Allah. Kuma babu wani umarni wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana wanda ba za mu iya ba. Duk wani umarnin Allah yanayin ginin jikin ɗan adam zai iya ɗauka. Ba wani umarni da Allah zai ɗora mana wanda ba za mu iya ba. Duk lokacin da Allah ya ba da umarni kaga mutum baya yi ko ya kasa yi, ɗayan biyu ne: ko dai yaƙi ne da gangan, ko kuma ya kasa ne don baya da lafiya. Yaƙi zai iya ya ƙi, ko kuma ya kasa don yana da larura. Amma ba wani umarnin Allah wanda ɗan adam zai ce jikina ba zai iya ɗauka ba, an wahalar da ni ba zan iya, babu shi. In kaga jikinka ya kasa ɗauka ba za ka iya ba, ko da gangan ne ko kuma baka da lafiya. To idan da gangan ne wannan kai kawa kanka, idan rashin lafiya ne kuma to shari'a ba ta yadda ka yi ba tunda baka da lafiya. Shi yasa a gefe guda kuma sai shari'a ta kawo mana abin da ake kira ar-rukhas, babi na rukhas, babi na rangwame, cewa inda wani umarni da Allah zai baka jikinka zai yi rauni ka kasa yin wannan umarnin, to sai Allah ya kalli wannan umarnin ya yake, akwai buƙatar wannan umarnin da Allah ya baka a shafe maka shi gaba ɗaya ne ma ka huta saboda larurarka, zai zama rukhsatu, ma'ana abin nan kenan, gaba ɗaya an shafe maka wannan abu. Ko kuma wannan umarnin akwai buƙatar a canja maka shi ya zama wanda zai iya ɗaukar yanayin gangan jikinka a wannan lokacin, zai zama rukhsatu ibdal kenan. Ko kuma a wannan umarnin da aka baka a wannan lokacin ba za ka iya ba, to bari a ɗauke maka shi a kai maka shi wani lokaci. Shi yasa aka ce mace mai al'ada kar ta yi sallah, saboda in ba za ta iya ba za ta shiga cikin damuwa, tana sallah jini yana zuba. Kaga Allah ya san in ta yi sallah a lokacin akwai damuwa ba za ta iya ba, to sai aka ɗauke mata gaba ɗaya. Sai aka ce matafiyi in aka ce sai ya cika sallah raka'a huɗu akwai damuwa, yanayin jikinsa ba zai iya ɗauka ba, sai aka ce ya ajiye ya yi guda biyu. Sai aka ce idan baka da lafiya kana tsananin jin sanyi ba za ka iya alwala da ruwa ba, sai aka ce ka ajiye ruwan ka yi taimama. Ma'ana duk abin da aka ɗora maka na umarni idan jikinka ya kasa, to sai shari'a ta kawo maka ga abin da za ka yi madadin wancan, ko dai a ɗauke maka shi, ko a rage maka, ko a canja maka, ko a canja maka lokaci. In azumi ne ba za ka iya ba yanzu, to ka sha saboda baka da lafiya, nan gaba in ka samu lafiya karama. To wannan yana nuna mana cewa ashe babu wani umarni na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba za mu iya ɗauka ba. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma ya yi yanayin ginin jikinmu ne da umarnin da ya bamu, saboda yanayinmu zai iya karɓar umarnin da Allah maɗaukin sarki ya bamu. Allah ba azalimi ba ne, ba zai ɗora mana abin da ba za mu iya ba.
Ba zai ɗora mana abin da zai wahalar da mu ba. Duk abin da ya wahalar da mu, Allah baya ɗora mana shi. In kaga kana ibada tana wahalar da kai, ɗayan biyu ne: ko dai kayi ta bayan da aka ce ai ba, ko kuma baka da lafiya ka ce dole sai kayi. Amma ba wata ibada da za ka yi ta wahalar da kai, sai dai ko kana yin ta bayan da shari'a ta ce kai ba, kai ka tsara wa kanka, kai kuma baka san kanka ba, barantana ka iya tsara wa kanka abin da zai amfanar da kai. Malamai suka ce duk wanda bai san abin da zai faru gobe ba, bai san kanshi ba, barantana ya iya shirya wa kansa shari'a wadda za ta datar da shi. Shi yasa in muka kalla hatta irin shari'o'i na duniya, constitution da ake shiryawa, da an yi waɗansu shekaru sai ka zana cewa ya kamata a yi amendment, a gyara wannan constitution din, bai dace da mutanen wannan lokacin ba. Me yasa? Saboda waɗanda suka yi shi ba san waye ɗan adam ba. Amma shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, da yake Allah shine ala ya'lamu man khalaq, duk wanda Allah ya halitta ya san shi, ya san shi yanzu, ya san shi gobe, ya san shi nan gaba, ya san ya rayuwarsa za ta kasance. Shi yasa sai ya tsara maka abin da tun daga yanzu har ƙarshen rayuwarka ba zai wahalar da kai ba. Shi yasa shari'ar musulunci tana dacewa da kowane lokaci da kowane zamani, kuma tana dacewa da kowane gari da kowane guri da kowane irin mutane. Saboda haka Allah ya halicce mu ne don mu bauta wa Allah, kuma abin da Allah ya dora mana Allah ya san za mu iya. Wannan shine abu na farko kenan. To Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu don mu bauta masa, Allah bai ba mu dama kowa ya abin da yake so ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana manzanni. Kuma manzannin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mana, ya aiko su ne akan tushe ɗaya. Menene tushe ɗaya? Shine la ilaha illallah. Kowane manzo da Allah ya aiko, tushen da'awarsa ita ce la ilaha illallah, cewa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Wannan shine da'awar kowane annabi, kowane manzo, tun daga kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabi Hud alaihi salatu wassalam, annabi Salih alaihi salatu wassalam, irin su annabi Ibrahim, irin su annabi Musa, irin su annabi Isa, irin su manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In ka bibiye su zaka ga da'awar su ɗaya ce: an ibudullaha wajtanibu taghut, an ibudullaha wajtanibu taghut. Kowane annabi abin da yake zuwa da shi kenan, cewa ku zo ku bauta wa Allah, ku nisanci duk wani abu wanda ba, ku nisanci duk wani abin bauta koma bayan Allah. Akan wannan da'awa Allah ya aiko annabi Nuhu, an ibudullaha wajtanibu taghut. Akan wannan da'awa Allah ya aiko annabi Hud, an ibudullaha wajtanibu taghut. Akan wannan da'awa Allah ya aiko annabi Salih, an ibudullaha wajtanibu taghut. Akan wannan da'awa Allah ya aiko annabi Ibrahim, akan ta Allah ya aiko annabi Musa, akan ta Allah ya aiko annabi Isa, akan ta Allah ya aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, cewa ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku haɗa Allah maɗaukakin sarki da wani a wajen bauta. Waɗannan manzanni da annabawa akan wannan da'awa ba irin wahalar da ba su sha ba, ba irin matsalar da ba su haɗu da ita ba, ba irin wani yanayi na damuwa na tashin hankali wanda ba su shiga ba. Wani ya sha wahala shi da jama'arsa, wani ya sha wahala shi da danginsa, wani ya sha wahala shi da ‘yan uwansa, wani ya sha wahala shi da babansa annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ba irin yadda bai nuna mahaifinsa ba, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya ja shi a jiki, ya gaya masa, amma ƙarshe ya ƙi. Ya masa magana ta lallami, ya gaya masa cewa idh qala li abihi ya abati lima ta'budu.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Kaga daga cikin irin abubuwan da yake gaya mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Dan me kake bauta abin da baya ji, abin da baya gani, abin da ba zai iya wadatar da kai da komai ba? Ya baba, me yasa kake yi? Ka zo ka bauta wa Allah shi kadai mana. Amma ƙarshe sai da ya ce idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, tuna lokacin da annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa da jama'arsa cewa innani bara'un mimma ta'budun, Cewa ni na barranta, na yi tawaye, na kuɓuta daga duk abin da kuke bautawa, illallazi fatarani, sai wanda ya ƙagi halitta ta, fa innahu sayahdin, shine wanda zai shirya da ni abin da yake daidai. Wannan yana nuna kenan wajen tauhidi zaka iya rabuwa da kowa, zaka iya rabuwa da kowa akan tauhidi. Wannan fa yana nema ya rabu da babansa ne saboda tauhidi. Wa yake magana wani boka na unguwarku? Wa yake magana wani gidan talabishin da yake yada bokanci? Wa yake magana wani abokinka? Babansa ne fa wanda ya haife shi, amma ya ce innani bara'un mimma ta'budu, sai ce illal ladhi fatarani, sai wanda ya kagi halitta ta shi kadai shine Allah subhanahu wataala, shi zan bautawa, fa innahu sayahdi, domin shine wanda zai shirye da ni. To ashe kaga a matsayinka na mai hankali ya kamata ka barranta da duk wani abin bauta koma bayan Allah, ka zo ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ba abin da zai fitar da kai daga cikin matsala in ba Allah ba. Waɗannan manzanni da annabawa bayan sun gama kira zuwa ga tauhidi, Annabi Isa alaihi salatu wasalam da bai bar duniya ba sai da ya bishara da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bai bar duniya ba sai da ya bishara da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wani annabi da zai zo bayan mu, shi ma aikin da zai yi shine kiran mutane zuwa ga bauta wa Allah shi kadai ba tare da ya haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi, shi ma ya aiko shi akan kalmar la ilaha illallah ne, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya tashi ya fara kiran mutane zuwa ga bauta wa Allah gadan-gadan ba tare da tsoron komai ba ta hanyar ayoyi guda biyu. A lokacin da manzan Allah ya tashi zai fara wannan da'awa, a lokacin aka samu wani ƙanin babansa, shi kuma ya tashi gadan-gadan, shi kuma sai ya hana wannan da'awar. Nan ne nake so in ja hankalinmu akan wani abu da ake kira mashru'i, wani project. Shi manzan Allah project ɗin shi har ya bar duniya a bauta wa Allah. Shi kuma ƙanin mahaifinsa ya tsara wani project na musamman cewa shi kuma sai ya hana bauta Allah. Kuma za mu ji irin duk matakan da ya ɗauka don ya hana bauta wa Allah. To yanzu kai kuma wani mataki kake ɗauka a rayuwarka don a bauta wa Allah? Shi yana ganin sai ya samu nasara, duk inda manzon Allah ya sai ya hana. To kai kuma yanzu wani mataki ka ɗauka cewa duk inda ba a bauta wa Allah sai ka yi ƙoƙari ka ga an bauta wa Allah ɗin? Duk inda ka ga ana shirka za ka bi da dabara da wayo ka hana, wani mataki ka ɗauka? Aya ta farko da Allah Maɗaukakin sarki ya ba manzon Allah umarni ita ce faɗin Allah ta'ala, fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Aya ta biyu, wa anzir ashirataka.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
To mu kalli waɗannan ayoyi guda biyu kamar yadda malamai suke kallon su. Kallo na farko, Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin. In zaka kamar kusan jumloli ne guda uku: fasda ɗaya, bima tu'mar biyu, wa a'rid anil jahilin uku. Wa a'rid anil mushrikin. Ma'ana fasda menene? Asadu shine tsagewa, ka tsage ta, ka bayyanar da ita, ka fito da ita baro-baro. Me za ka tsage? Me za ka bayyana? Me za ka fito da shi baro-baro? Bima tu'mar, cikin duk abin da aka umarce ka. Kar ka ji tsoron kowa, kar ka ƙi bayyanawa, kar ka ƙi tsage gaskiya akan duk abin da aka umarce ka. Me akan waye umarce shi? Allah subhanahu wataala. Sannan ya ce wa a'rid anil mushrikin, kar ka damu da mushrikai. Ma'ana kar ka damu da abin da za su faɗa, kar ka damu da abin da za su ce, kar ka damu da abin da za su yi yunƙurin aiwatar maka, domin wanda ya umarce ka zai kare ka, wanda ya umarce ka zai baka kariya. Duk abin da yake gaskiya ne wanda Allah ya aiko ka a kansa da shi na tauhidi, manzo Allah ka fito ka bayyana, manzo Allah ka tsaje gaskiya, manzo Allah ka tashi da gaske. Amma kar ka saurari waɗansu mushrikai da hayanunsu da shirmansu, Allah maɗaukin sarki zai kare ka. A lokacin akwai mushrikan da su kuma suka ɗauki matakin tsage ƙarya, bayyanar da ƙarya, fito da ƙarya ba tare da sun damu da abin da zai biyo baya na rayuwarsu ba. Amma sai Allah yake so ya nuna manzo sallallahu alaihi wasallam cewa Waɗancan mushrikan da suka tsaya dole sai sun kare ƙarya, kar ka saurare su, ba ruwanka da su, ci gaba da bayyanar da gaskiyarka, Allah maɗaukin sarki zai kare ka daga sharrinsu. To daga nan manzo Allah ya fara fitowa, ya daina jin tsoron kowa, ya daina jin kunyar kowa, ya daina shayin kowa, saboda Allah ya bashi garanti, Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da shi cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi kuma zai ainihin wato bashi kariya akan wannan abin da zai aiwatar din. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, manzo Allah ka gargaɗe danginka na kusa, danginka na kusa. To daga wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara tara yan uwansa. Lokacin da Allah ya ce fasda bima tu'mar din, manzon Allah sai dinga yawo kasuwanni. Wata rana manzon Allah ya je wata kasuwa a Makka, sai ya ce ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Aka a tsakiyar kasuwa ya ce ya ku yan kasuwa, ya ku mutanen wannan kasuwar, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Qulu la ilaha illallah, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. A gefe guda kuma Abu Lahab, Abu Lahab kanin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sunansa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Shi kuma yana bin sa a baya, idan ya ce qulu la ilaha illallah tuflihu, sai ya ce hadha ar-rajul annahu musabun bil junun wa huwa kadhib. Manzo Allah na cewa ku ce la ilaha illallah ku rabauta. Abu Lahab yana gefen sai na cewa wannan mutumin ƙarya yake, mahaukaci ne. Kaga shi wannan masharu'in sai ya bayyana da gaskiya, shi kuma wannan masharu'in sa ya hana gaskiya tafiya. Manzon Allah ya tsaya da gaske yana yi, Abu Lahab ya tsaya da gaske yana yi. Ƙarshe aya ta biyu sai Allah ya sako wa anzir, ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin. Manzon Allah ya je wani guri da ake kira Bataha, ya hau wani dutse a wannan gurin, ya kira taron dandazon Qurayshawa gaba ɗaya danginsa, ya ce ya ku taron dandazon Qurayshawa, yanzu idan na ba ku wani labari za ku amince? Suka ce za mu amince mana. Ya ce yanzu idan na ce akwai abokan gaba suna nan suna so su yi sammako ko yammaci a kanku, za ku amince? Suka ce ai ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba. Sai maza Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah, ne ina muku gargaɗi da azabar Allah. Wannan Abu Lahab ɗin da yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasuwa kasuwa, layi layi, titi titi, yana wurin yana buɗe baki sai caye tabballaka ali hadha jama'atana. A can ya ce masa musabun bil junun wa huwa kadhib, anan kuma ya ce masa tabballaka ali hadha jama'atana, cewa Allah wadanka, ka taɓe, kayi asara, dama dan haka ka zo ka tara mu. Kaga kenan da gaske yake yi, sai ya hana me? Sai ya hana gaskiya tafiya, sai ya hana tauhidi, sai ya hana bautawa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai daina ba, shi ma ya tsaya da gaske sai tauhidi ya tabbata. Wannan project ɗinsa bayyanar da gaskiya, wannan kuma nashi rusa gaskiya. Kaga kenan wannan yana nuna babu wani zamani dole ka samu irin wannan, sai ka samu maƙaryata wanda za su yi ƙoƙarin su rusa tauhidi. A gefe guda kuma dole sai masu gaskiya sun tsaya su kuma sun kare tauhidi. Akan wannan ne sai Allah ya saukar da sura su kutun akan wancan bawan Allah din, surar da take mana bayani akan mashru'i na Abu Lahab, project din da ya shirya. Akan wannan project na Abu Lahab Allah ya saukar da wannan surar. Allah ce tabbat yada.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Na'am.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Na'am.
سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب.
Na'am.
في جيدها حبل من مسد.
Mu kalli wannan surar mu ga yadda ake ba da gudunmuwa akan rusa ƙarya, da yadda cewa lallai ma'ana kai akan rusa gaskiya, da kuma cewa lallai sai an ga bayan gaskiya, sai an lalata tauhidi. To yadda fa Abu Lahab yayi da iyalansa, haka fa yanzu ake samun maɓarnata, matsafa, bokaye da Yahudawa da mulhidai suke ta zirga-zirga dare da rana, safiya da yamma, sai a rusa wannan tauhidin da muke akai. Allah ce tabbat yada Abi Lahabin watab, ma'ana hannayen Abu Lahab sun halaka, sun lalace, sun yi asara. Malamai suka ce nan ana nufin hannayensa, amma ana nufin Abu Lahab ɗin gaba ɗaya.
Ma'ana zikirul ba'd wa yuridu bihi al-kull, an faɗa hannaye ana nufin shi kansa me Abu Lahab din ya shiga asara, ya halaka, ya taɓe. Domin abin da ya sa a gaba, abin da ya shirya yake ba zai samu nasara ba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa, kaga kenan ashe Abu Lahab sai da ya tara dukiya saboda ya rusa tauhidi. Kun ga yadda ake tanadi da rusa gaskiya. Ma'ana sai da ya tara dukiya mai yawa don ya rusa mai gaskiya. To haka in ka kalli wasu daga gidajen talabishin na yanzu waɗanda ake yada irin waɗannan fitsara ɗin, abin takaici, abin mamaki, akwai wata daga gidan talabishin ta yanzu a yanzu daga Amerika ake ɗaukan nauyinta. Mutanen Amerika ba za su tsara ta a ƙasarsu da yaransu ba, sai da aka shigo ƙasanmu da yaranmu kuma da mutanenmu, da ita kuma za a rusa mana aƙidanmu da al'adunmu da addininmu. Kuma idan ka ji adadin, in ka ji maƙudan kuɗaɗen da ake ba ma'aikatan, abin zai baka mamaki. Kuma ba za ka taɓa jin daidai da rana ɗaya ta tsaya ba. Kuma in kana kallonta za ka ga tafi dukkanin ragowar tashoshin nan kyau da ba da sauti da nuna hoto. Dukiya aka tara mai yawa saboda me? A rusa tauhidi, a rusa gaskiya. Ashe wannan sunna ce ta kafiran da, sai an tara dukiya tukun sannan dan a rusa addini. Shi yasa Allah ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Wannan dukiyar tashi da ya tara dan ya rusa tauhidi, dan ya rusa saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za ta wadatar da shi komai ba. Wa ma kasab, wasu malamai suka ce kasab ana nufin ƴaƴansa. Ƴaƴansa da ya janyo su suka haɗu don su taimaka masa wajen rusa gaskiya, su ma ba za su wadatar da shi komai ba. Sai Allah ya ce wa mar'atu, hadda matarsa, sai su lana nan za ta lahab, da sannu zai shiga wutar jahannama mai tsananin zafi, da shi da ƴaƴan nasa da dukiyarsa duk sun halaka gaba ɗaya. Wa mar'atuhu, hadda matarsa, ita ma da ita ake shirya komai, da ita ake kulla komai, da ita ake komai. Hammalatul hatab, wadda ita kuma aikinta wasu malamai suka ce shine yawo da annamimanci. Ta je ta zo nan ta bata annaba anan, ta bata annaba anan, ta bata manzon Allah nan, wannan shine aikinta. Wasu kuma suka ce a hammalatul hatab, wacce take ɗaukar ma'ana ƙaya ko itace, take zuwa take ajiyewa a hanyar da manzon Allah yake wucewa dan ya taka ya ji ciwo ya daina gudanar da wannan da'awa da manzon Allah ya saba yana yi. Kaga matarsa da ita ake haɗuwa da 'ya'yansa da shi kansa saboda me? A rusa wannan tauhidin da muke akan shi. Sai Allah ce fi jidha hablum min masad, a wuyanta za a rataya mata wata igiya ta wutar jahannama. To kaga in ka kalli wannan surar, Allah yana ba mu labarin irin yadda ake shirya wani mashru'i saboda a rusa gaskiya. Kuma ana yin amfani da dukiya, ana yin amfani da iyali, ana yin amfani da 'ya'ya saboda kawai a rusa gaskiya. Ita kuma gaskiya Allah ne zai taimake ta, amma idan masu ita sun tsaya a kanta sun dage. Amma duk da waɗannan abubuwan ba su hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya dage ba. Ƙarshe manzon Allah ya fito ya gaya wa sahabbai shi fa ga irin da'awarsa, abu ne a fili wanda zai ya zo ya yi, ba wani ƙumbiya ƙumbiya, ba wani ɓoye ɓoye. Wannan ta sa aka gane menene haƙiƙanin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka zo aka bi ta. Allah ya ce qul hadhihi sabili. Na'am.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Na'am. Na'am.
وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin da'awarsa, ce qul hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata. Duk wanda yake so ya bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi Allah yana gaya mana ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Ashe hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dole sai an dawo ga tauhidi, dole sai an kira mutane zuwa ga kadaita Allah, dole sai an kira mutane zuwa ga bauta wa Allah shi kadai ba tare da an haɗa Allah da wani a wajen bauta ba. Shine ad'u ila Allah kuma ala basiratin, kuma ana ne akan ilimi. Dole ne sai an tashi an san menene tauhidi, an san Allah, an san umarnin Allah, an san abin da Allah yake so, an san abin da Allah ya hana. Ya ce ana ni dai akan wannan hanyar nake, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man ittaba'ani, da duk waɗanda suke bi na su ma akan wannan take, akan wannan hanyar suke. Ashe mu ahlus sunna wal jama'a mu ne muka fi cancanta mu fito mu kare tauhidi, mu ne muka fi cancanta mu tsaya akan tauhidi. Babu yadda za a yi ka kare tauhidi matuƙar baka tsaya akan tauhidi ba.
Abin takaici, zaka ga wani sai in ya shiga wani irin yanayi zaka iya gane hakikanin imaninsa. Zaka ga wani Ahlus sunna ne, amma da ya shiga matsala sai ga yana bibiyar bokaye, yana bibiyar matsafa, yana bibiyar yan bori. Zaka ga waɗansu matan Ahlus sunna ne, amma in sun shiga matsala sai ga sun koma mu'amala da malaman bokaye da yan bori da matsafa. Zaka ga wani Ahlus sunna ne, da an bashi takara ta siyasa sai ga ya kama mu'amala da malaman bokaye. Za ga wani Ahlus sunna ne, da ya hau wani matsayi na siyasa sai ga kuma bokaye ne mutanensa. Yana tunanin za su kare masa wannan kujerar, ya manta cewa Allah ne ya bashi. Maimakon ya nemi kariya a wajen Allah, sai ya zo yana neman kariya a wajen wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wannan ya fita daga hanyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya zo sai ya ɗauki mataki, sai ya tsara wa kansa manhaji. Wannan manhajin duk wanda ya tsara wa kansa shi, da izinin Allah ba zai zama mushriki ba. Da izinin Allah za ka same shi akan tauhidi, ba zai bauta wa wani wajen ainihin wato kuma bayan Allah ba. Wannan shi ake kira manhajun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi himayatit tauhid. Wannan kuma shine kashin bayan lecture, ma'ana manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen kare tauhidi. Manzon Allah yana da manhaji wanda shi ya bai kare tauhidi. To mu ya kamata mu bi wannan manhajin don mu kare wa kanmu aqidar mu, kuma mu kare wa ƴan uwanmu musulmi aqidar su. Manzon Allah ya bi manhaji ne waɗansu matakai guda takwas. Duk wanda ya kiyaye waɗannan matakan guda takwas, da izinin Allah ba za ka same shi mushriki ba, ba za ka same shi yana wasa da tauhidi ba, ba za ka same shi yana dogara da wani koma bayan Allah ba. Abu na farko, manzon Allah sai ya fara yin annahayu anil ghuluwi wal itra. Abu na biyu, manzon Allah sai zo annahayu an ittikhadul quburi masajid. Abu na uku, annahayu an tabarruki ghairul mashru'. Abu na huɗu, annahayu an shafa'ati ghairu mashru'a. Abu na biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine annahayu an sihri wal kahana. Abu na shida, annahayu an tawassul ghairu mashru'. Abu na bakwai, annahayu an ruqa wat tama'im. Waɗannan su ne matakan da manzon Allah ya bi ya kare wa kansa tauhidinsa kuma ya kare wa al'umma tauhidinsu. Kuma waɗannan abubuwa guda bakwai wallahi su ne suke jefa mutane wajen barin tauhidi. Duk rashin su ne yasa zaka ga yanzu mutane suna ta bauta wasu wanda ba Allah ba. Abin takaici, abin tashin hankali, abin mamaki. Wallahi wani lokacin idan wani malamin ya bayyana, wani matsafin ko wani mai tsirin ko wani ɗan duban, sai ka ɗauka kamar dukkanin mutane sababbin tuba ne. Sai ka ga kamar babu karantarwar suna gaba ɗaya a gari. A ce ga wani malami ya zo yana ba da zobe, in aka karɓi wannan zoben aka sa a hannu kowa zai arziki, haka fa za a faɗa. Amma sai ka ga garin gaba ɗaya kamar ba a da'awa sunna, kowa ya tafi wajen wannan malam wai yana neman wannan zoba. Saboda ana cikin ana tsananin talauci, kowa kuɗi yake so, to bari ya samu zobe ya sa dan yayi kuɗi. Ko a ce ga wani malami yana ba da wani irin wani ruwa, in an sha wannan ruwan za a samu lafiya daga kowace irin cuta, in kai makaho ne idan ka zai buɗe, in kai gurgu ne za ka miƙe. Sai ga gaba ɗaya garin an yi ci akan wannan. Ka rasa kamar babu da'awar sunna a wannan gurin. Ka rasa al'umma ina tunaninsu yake. Ita rayuwar nan duniya, mece ce duniyar nan ne? Ta yaya za ka bar Allah Maɗaukakin sarki don wani abin duniya, ƙarshe ka je baka samu baka halaka? An taɓa yin irin wani boka shekara 5 da suka wuce, da ya zo garinmu, shi in ya zo gari masallaci ma ake bashi ya shiga, irin na 'yan gargajiya. Zai ce muku yana tare da mala'iku, yana ganin mala'iku, ga mala'ika Jibril can a zaune, ga Mika'il can, ga Israfil can, kuma a cika masallacin wai ana kabbara, kuma duk gaskiya ne. Ka rasa ina tunanin waɗannan mutane sama da 1000. Kuma ya ce ina guragu, ina makafi, duk ku taho. Kaga wani gurgun ma kai a garin ku baka taba gani ba, sai ga an kwaso shi an kawo shi. Wani makahu ma baka ga makafi da guragu, haka zai zo ya gama a tara mai kuɗi mai yawa ya tafi ba tare da wani abu ba. Ƙarshe wannan gurgun dai bai bar duniya ba, shi ma sai da ya makance kuma ya zama gurgun, kuma kowa ya gan shi gashi kuma haka ya mutu. Amma abin takaici, inda wani zai sake zuwa kuma ka za a bi shi. Ina karantarwar sunna, ina tauhidi, ina imani da Allah, ina rashin haƙuri, ina rashin komawa ga Allah subhanahu wataala. To yasa manzo Allah ya ɗauki waɗannan matakan.
Mataki na farko da yake jefa mutane ga shirka shine alghulu, wuce gona da iri. Wuce gona da iri ga malamai, ko wuce gona da iri ga shehunai, ko wuce gona ga iri ga waɗansu waliyai, ko wuce gona da iri ga waɗansu bayin Allah ɗin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya fita a cikin Musnad ɗinsa, manzo Allah ya ce: "Iyyakum wal ghulu", na hane ku da wuce gona da iri, ku yi taka tsantsan, ku daina wuce gona da iri. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu, abinda ya halakar da waɗanda suka gabace ku shine wuce gona da iri. Wuce gona da iri, sai kun yi a hankali, sai kun yi taka tsantsan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata hanya da ya san za a iya wuce gona da iri, manzon Allah zai toshe ta. Duk inda ya ga wani yana nema wuce gona da iri wajen yabo, dan kar ya je ya bashi matsayi na Allah, manzon Allah zai hana wannan abu. Anas ɗan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, yake ba mu labarin abin da ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik ta wata rana wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulallah, ya khairana wa ibn khairana wa sayyidana wa ibn sayyidana." Haka ya ce manzon Allah. Ya ce: "Ya manzon Allah, ya mafi alkhairinmu, ya shugabanmu, ya ɗan shugaba." Gaskiya manzon Allah ya fi kowa alkhairi a duniya. Manzon Allah shine jagoran duniya gaba ɗaya. Amma da manzon Allah ya ji wannan, sai san cewa in ya san wannan mutumin zai wuce, ya ci gaba da abin da yake faɗa, kar ya kai shi ga matsayin Allah. Sai manzon Allah ya ce: "Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku je duk abin da za ku faɗa ku faɗa, amma kar ku yadda shaidan ya halakar da ku, ku faɗa abin da Allah baya so." Ya ce: "Ana Muhammad, ana Abdullahi wa rasuluhu." Ya ce: "Ni dai sunana Muhammad, kuma ni bawan Allah ne, manzan Allah ne." Ya ce: "Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalaha Allah ta'ala azza wa jalla alayya." Ya ce: "Ba na so ku kai ni wani matsayi fiye da matsayin da Allah ya ajiye ni, fawqa manzilati allati anzalani Allah azza wa jalla, ku kai ni wani matsayi sama da matsayin da Allah ya ajiye ni, ku ajiye ni a matsayi bawan Allah ne kuma ni manzan Allah ne." Kaga manzan Allah ya toshe wannan kafar dan kar a wuce gona da iri a bashi matsayin Allah. To haka ya kamata malamai su dinga yi. In kaga ana nema a yi wani abin da za a iya kaiwa zuwa ga shirka, yi ƙoƙari ka hana wannan abin, ka toshe wannan abin, domin kar a wuce gona da iri. Amma abin da aka ci sai ga waɗansu malaman sun zauna ana gaya musu waɗansu sifofi na Allah, sifofi na ɗaukakar Allah da matsayin Allah, kuma suna murna, suna dariya, kuma ana kabbara. Kaga rashin hana wuce gona da iri ya haifar da shirka. Shi yasa yana daga cikin abin da yake kare tauhidi shine a hana wuce gona da iri a wajen bauta ko wajen yabo. Abu na biyu shine neman albarka, at-tabarruk. Neman albarka kala biyu ne. Akwai abin da yake da albarka, akwai abin da yake baya da albarka. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ce yana da albarka, to yana da albarka. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, yana da albarka. Ya halatta ka nemi albarka ga wannan abin. Manzon Allah yana da albarka, duk wani ɓangaren jiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Amma duk abin da aka san za a riƙe shi ba a ce yana da albarka ba, to kar a riƙe shi. Dan wajen wannan neman albarka din za a iya wuce gona da iri a shirka. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Waqid al-Laythi wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Al-Albani ya inganta shi. Abu Waqid yake cewa: "Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yace wata rana mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qibala Hunain, lokacin da za mu je yaƙin Hunain. Yace: "Wa nahnu hadithu ahadin bi kufr." Yace mu ba mu daɗe da barin kafirci ba, ma'ana ba mu daɗe da musulunta ba. Yace: "Walil mushrikina sidra ya'kufuna alaiha." Mushrikai suna da wata magariya wadda kullum suna gindinta, suna bauta mata, suna yin shirkokinsu, suna yin tsafe-tsafensu, kuma suna rataya makamansu a kanta. Yuqalu laha zatu anwat, ana kiranta zatu anwat. Yace: "Fa mararna bi sidra", mu ma sai muka wuce maga irin wannan bishiyar, irin wadda mushrikai suke yi, mu ma sai muka ganta. Fa qulna: "Ya Rasulullah, ij'al lana zata anwat kama lahum zatu anwat." Manzo Allah, kamar yadda mushrikai suke da waccan bishiyar, suke neman albarka a gurinta, manzon Allah, mu ma ga wata bishiya nan, ka sanya mana ita ta zama gurin neman albarkanmu. Sai manzo Allah ya ce: "Allahu akbar." Manzo Allah ya yi mamaki, a matsayin ku na musulmai, ya za ku nemi albarka da abin da Allah bai ce a nemi albarka a gurinsa ba? Ya ce: "Allahu akbar, inna hasunan."
Ya ce wannan wasu hanyoyi ne kuke so ku bi irin yadda Yahudawa suka bi. Manzo Allah ya ce kuna so ku faɗi irin abin da a jama'ar Annabi Musa so gaya musu? Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi kama qala banu Isra'il, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, kun faɗi irin abin da banu Isra'ila suka faɗa ga Annabi Musa, suka ce ij'al lana ilahan.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Suka ce ya Musa, ka sanya mana Allah kamar yadda suke da Allah. Qala innakum qaumun tajhalun.
قال إنكم قوم تجهلون.
Na'am. Sai ce lalle ku jama'a ne jahilai. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa bai kamata ku nemi albarka a gurin da ba a ce ba nemi albarka. Kaga manzon Allah sai ya ƙoƙari sai ya toshe wannan ƙofar. Mataki na uku shine arruqa wat tama'im, shine hanyar abin da ya shafi ruqa da tama'im. Aka ce arruqa kamar ka ce tawaida. Tawaida ya hada da tofi, ya hada da karantawa, ya hada da busa iska. At-tama'im su ne layu. Wannan hanya sai mun yi taka tsantsan a kanta. Yanzu hatta ruƙuya da ake ɗin nan sai an yi taka tsantsan akan ruƙuya ɗin nan, saboda yanzu bokaye sun shigo cikinta, ganin cewa yanzu an yarda da ita, yanzu yan bid'a ma duk suna yi, bokaye ma duk suna yi. Dole sai mun yi taka tsantsan. Asalin ruƙuya fa ba wani abu ba ne, addu'o'i ne. A karanta wa mutum Qur'ani, a karanta masa addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a karanta ya ji, ko a tofa a ruwa ya sha, ko a karanta iskar ta shige shi, wanda shine ruƙuya. Kuma abin da ake kawai Qur'ani ake karantawa. To amma yanzu an zo an cakuɗa abin. Yanzu wani babu ba ruƙuya yake ba, wani abu zai baka ka sha ita dukanka ya ce aljini ne, wani abu zai baka karataya ya ce ai wannan shine ruƙuya, zai baka ka riƙe wani abu ya ta wani karatu na shirme. To sai mun yi taka tsantsan, sai mun gane ar-ruqya shar'iyya da ruqya ghairu shar'iyya, ruqyar da aka shar'anta da wadda ba a shar'anta ba, sai mun yi taka tsantsan. Haka abin da ya shafi layu. Yanzu laya in dai an ce ta kuɗi ce, ko me a cikinta za ta ƙare. Halin da ake ciki a yanzu, in dai za ka yi laya ka ce ga wannan duk wanda ya rata zai samu kuɗi, ko wanda ya rata zai fita daga cikin bala'i ko tashin hankali, babu irin kuɗin da ba za ka yi ba. Wani mutum na san shi a wajen mai yake jahili ne fituk, bai san komai na addini ba. Yana zaune a wani yanki na Niger State ɗin nan. Kawai da sanar da labari an ce ya gina gidaje, yana da motoci. Wai me yake yi? Wai yana sai da layar maganin yan kidnappers. Haka ya kuɗi, yana ƙulla layu yana sayarwa. An kana so ka je guri, kana so ka yi noma, mutanen abu inda ake cewa sun ƙwace musu gonakinsu, sai ya baka laya uku, ya ce ɗaya ka sa a bakinka kar kai magana, ɗaya ka ɗaura a ƙugu, ɗaya ka rataya a wuya, za ka je ka yi noman ka yadda ka ga dama. Har 300,000 ake bashi a laya ɗaya. A haka ya yi gidaje ya yi. Ni kuma na san shi jahili ne, ba abin da ya sani. Amma saboda mutane wai an shiga tsanani, shikenan sai a bar Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki in ka bar shi ya bar ka har abada. In dai za ka bar Allah zai barka. Amma wallahi in kana tare da Allah, to duk irin bala'in da ka shiga Allah zai fitar da kai, kuma wannan abin zai zama maka alkhairi da albarka a rayuwa. Shi yasa duk wani tsanani da muka shiga, wallahi kar mu bar Allah. Duk abin da ya faru kar mu bar Allah. Ka yi ƙoƙari ya zama alaƙarka da Allah tana da kyau. In alaƙarka da Allah ta kyau, za ka fi ƙarfin kowa a duniya. Amma idan alaƙarka da Allah ba ta da kyau, to kai ba komai ba ne. Ka watsar da wani bokaye yan bori, ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce duk mutumin da ya je gurin boka ko jan ɗan bori ko ɗan duba, ya yadda da abin da ya gaya masa kuma ya yi aiki da wannan abin, to ya kafirci, ya zama kafiri. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ga abin da aka sauko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wanda aka mu ba a hankali, mu yi taka tsantsa. Mataki na gaba, manzon Allah sai ya hana sihiri. To da shi ma wani abu da yake sa ake barin Allah. Sihiri yanzu yana nan da yawa, kuma sihiri ana nan ana yi kala kala. A yi maka sihiri a raba wannan da wannan, a yi maka sihiri a magance wancan, a yi sihiri a lalata wancan, a yi sihiri a ci mutuncin wancan, a yi sihiri wancan ya sako daga mukaminsa, a yi sihiri wannan ya hau mukaminsa. Mafi yawanci yanzu ga duk masu neman mukaman siyasa sai wanda Allah ya kuɓutar, amma suna irin wannan sihirin. Yanzu wasu tuni sun je an duba musu sun biya cewa za su hau wannan matsayin, za su hau wannan kujerar. An duba musu har sun biya za su hau wannan matsayin, sun manta da Allah. Kuma shaidan sai ya dinga ƙawata musu abin haka ne. Abin ya riga ya yi wa fiye da baka tunani. Shi kuma wannan abin kafirci ne, sihiri kafirci ne. Duk wanda ya sihiri ya zama kafiri.
To dan me zaka rabu da imaninka akan abin da ya shafi duniya? Shi yasa yana daga cikin asabul mubiqat, abubuwa guda bakwai da suke halakar da mutane, suke rusa rayuwa, shine sihiri. Wajibi ne mu yi taka tsantsan akan sihirin da ake yawan yi a yanzu ɗin nan, tsakanin miji da mata, tsakanin ubangida da mai gida, tsakanin ɗan siyasa, tsakanin wannan da wannan. Wannan abin takaici, abin tashin hankali, yanzu har jini ake ɗauka ake yin sihiri da shi. Yanzu jini ake ɗauka a yi sihiri da wannan jinin, musamman ma mata. Sai ta ji a ɗauki jininta, ta kai jininta a yi mata sihiri, ta ba mijinta saboda ta mallake shi, to ta mallake mijinta. Wata baiwar Allah take ban labari, wannan ganauce ita ba jiyo ba, cewa yanzu ɗanta wata ta aure shi, ta mallake shi, baya ganin mutuncin uwar, baya ganin mutuncin uban. Uwar ta tashi ta je garinsu, ta je garin ɗan, amma yadda ta ji labari uwar ta sai ta rufe gidan ta tafiyarta. Uwar ta je garin ta rasa inda za ta je gidan ɗanta, gidan ɗanta a rufe, ta kira wayar shi a rufe, ta rasa inda za ta kwana sai a gidan makota. Ba ta samu ganin ɗan ba. Washe gari da safe ta kama hanya ta dawo gida. Ta ce wallahi malam, ina dawowa gida sai gashi a status ɗin matar ɗana ta ɗora akuya, wai akuya an zo yawo ba a samu abin da ake so ba, wai uwar mijinta ce akuya. Ta kira ɗan ta gaya masa, ya ce umma kuma sai dai ke haƙuri, ba da ke take ba. Amma ana ta riga ta gama da shi a rayuwa. Uban ya ce lallai ka rabu da ita, ce shi fa gaskiya sai dai rabu da iyayen a kanta, ba zai rabu da ita ba. To wannan fa shine halin da ake ciki a cikin irin wannan al'umma, ake irin waɗannan abubuwa. To ashe ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu san cewa duniyar nan za mu batta, duniyar nan za ta ƙare, duniyar nan ba wani abu bace, ba wani abu ba ne, duniyar nan za mu bata, za ta ƙare, kuma Allah zai taimako akan duk abin da muka aikata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magance duk abin da ya shafi sihiri. Wajibi ne mu ɗauki mataki akai. Na kusa da na ƙarshe shine tawassuli. Shi ma yana daga cikin abin da ke kai mutane zuwa ga shirka, musamman a yanzu. Dole suke rayuwa a yanzu ɗin nan zaka ji irin 'yan Shi'a a yi ta tawassuli da Hussein. In an shiga tsanani, Hussein; in an shiga damuwa, Hussein; in kana dukan shi, Hussein. Ya zo ya taimaka masa, ya zo ya agaza masa, ya fitar da shi daga cikin bala'i, ya yi masa damuwa, ko Mahadi. Wannan tsabar shirka ne. An bar Allah, an zo ana kama kafa da wani wanda ba da shi ake kama kafa ba. Allah ya ce wa idza ma'ana idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka roƙi, ka roƙi Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zaka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. To dole ne shi ma idan za mu kama kafa kai tsaye mu kira Allah, mu roƙi Allah. Rashin yin tawassuli mashru yana iya kai mutane zuwa ga shirka. A bar tauhidi. Akwai at-tawassul mashru, shine ka roƙi Allah da sunayensa da sifofinsa, ka kama kafa ka roƙi Allah da ayyukanka na gari, ko ka kama kafa da addu'ar wani bawan Allah. Ba wai ka dinga roƙon wani kana cewa ya fitar da kai, ya yaye maka, ya kawo maka ɗauki. Wannan shirka ce. To wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Yana daga cikin wannan shine bauta ga na kaburbura, yadda ake ziyarar kabari, a je ana roƙon kabari ya yaye damuwa ko ya kawo ɗauki ko ya kawo agaji. To waɗannan abubuwa guda bakwai a gurguje da na jero saboda lokaci yayi, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mataki wajen kare tauhidi. To dole wa sai mun ɗauki wannan manhajin wajen kare tauhidi, ya zama aƙidan mu aƙida ce ingantacciya. Kar ka yadda duk halin da zaka shiga, duk irin yadda zaka yi, kar ka yadda ka fita daga cikin da'irar musulunci. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Yi ƙoƙari kar ka yadda kai shirka, kai kar ka yadda ka bar tauhidi, kar ka yadda ka fita daga cikin da'irar musulunci. In ka mutu kana shirka, Allah ba zai taɓa gafarta maka ba har abada. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladar. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma dokta da alheri wannan darasi mai tsananin tsada, wanda idan ka ganka a gidan aljanna ka kiyaye abin da malam ya faɗa. Idan kuwa ka turguɗe a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda takwas, to gaskiyar magana sai kuma wani ikon Allah. Allah ka tsare mana imani, ka tsare mana tauhidinmu.
Muna fata Allah ya saka da alheri. Ku yi haƙuri, wurin ya yi cikatiyar sukari. Ga maluma duk inda na duba da shugabanni sun haɗu, tun daga shugaba na ƙungiyar na ƙwaryar Kawo, Malam Sani Alhafiz, zuwa shugaba na gunduma. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya saka musu da alheri. Ana cikin karatu sai ɗaya daga cikin shugabannin gundumomin nan ya zo, Malam Ado Fara. Da ya tashi zuwa kuma ya zo tare da shugaban majalisar malamai na gundumar Doka, Dr. Abubakar Sani, shugaban tsangayu na hukumar MBS, ma'aikata ta musamman ta ƙasa da ke kula da Arabic da Islamic Studies. Tunda Allah ya ba shi ikon zuwa wannan wuri, ana kuma magana game da abin da ya shafi tauhidi, akramakallahu, ga minti 5 kaɗan tattare mana bayani game da abin da ya shafi tauhidi da abin da malam ya karantar da mu. Bismillah, akramakallah. Zaman ka shi sai ya zagaya.
Ni ba zan yi ta'aliki ba, wannan ne suna so su dora mun wani nauyi ne. Zan dai faɗa abin da zan faɗa in tashi in ƙyale ku. Assalamu alaikum. Doktor, hafizakumullah. Ai na shigo kana ta fafata. Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda cikin rahamarsa, ikonsa da tausayinsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwanmu da ku a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan unguwa mai albarka ta Kawo a cikin garin Kaduna, domin gabatar da wa'azi na musulunci. Allah nake roƙo ya datar da mu da dukkanin alkhairi, dukkanin sharri ko fitina Ubangiji ta'ala ya kare mu domin tsarkin sunayensa. Na shigo masallaci na tadda amini na kuma abokina Dr. Abdulkadir yana gabatar da karatu, kuma karatu mai tsada ƙwarai da gaske. To kuma kwatsam aka ce wai in zo in yi taliki. Na ce to ai karatun dakta bai bukatan taliki, karatun da malam ya wadatar ƙwarai da gaske, sai dai kawai tsokaci dangane da wasu abubuwa da la'alla suke da alaka da karatun a kaikaice. Kamar yadda muka sani, musulunci shine addinin Allah, kuma shine addinin da Allah ya zanto addini. Duk wani addini da za ka yi bacin musulunci, to ka sani lallai wannan abin Allah ba zai karɓa daga gare ka ba, bisa ga ayoyi na Alkur'ani. Ubangiji ta'ala na cewa inna dina inda Allahil Islam. Ya ƙara faɗi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minh wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya ƙara faɗi cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ka gane dai musulunci ɗin nan shine addinin Allah, kuma shine addinin dukkanin annabawan Allah, kuma duk annabawan Allah baki ɗayansu sun zo ne domin su yaƙi shirka. Sun zo ne don mene? Su yi faɗa da shirka. Don haka ne da awarsu sai ta zanto iri ɗaya, illa littattafansu ko da za ka samu saɓani, amma usul na da'awar iri ɗaya ne. Dukkan annabawan Allah sun yi kira zuwa ga abu guda ɗaya ne. Idan ka ɗauki annabi Hud, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. In ka ɗauki annabi Salih, wa ila thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. In ka ɗauki annabi Shu'aib, Wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Idan ka ɗauki Annabi Nuh, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo, abin da ya kira akai kenan, cewa a bauta wa Allah, a nisanci shirka gare shi. Don haka ne sai Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Bautar Allah, kaurace wa dagutu. To wannan shine usul na da'awar annabawa ga baki ɗaya. Da'awar su iri ɗaya ne, sun yi kira zuwa ga abu ɗaya ne. Domin me yasa suka yi kira zuwa ga abu ɗaya? Saboda addinin annabawan Allah ga baki ɗaya addini iri ɗaya ne. Babu wani annabi da ya wani addini wanda ba sunan wannan addinin ba musulunci. Dukkanin annabawan Allah sun yi musulunci ne. Babu wani annabi da ya wani addini. Annabi Isa bai kiristanci ba, bai koyar da Christianity ba, musulunci ya yi. Don haka ne ma alhawariyun, tatattun mabiya na Annabi Isa, da suka zo da Annabi Musa ya yi musu nasiha, ya yi musu wa'azi, me suka ce? Amanna billahi washhad bi annana muslimun, a Suratul Ma'ida. A Suratul Ali Imran, washhad bi anna muslimun, ka shaida mu musulmai ne. Ba su ce ka shaida mu nasara ba ne, ba su ce ka shaida mu kirista ba ne, sai suka ce ka shaida mu musulmai ne. Don haka ne Annabi Ibrahim, lokacin da yake gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail, da suke hasa harsashin ginin ɗakin Ka'aba, yake addu'a yana rabbana wa ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dan haka ne ma Allah ya masa umarni da cewa yi musulunci, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Dan haka da ya zo mutuwa sai wa 'ya'yansa da jikoki wasu ci da musulunci. Wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yace kada ku mutu sai kuna musulmi. Ku gane cewa annabawan Allah dukkan su addinin musulunci suka yi. Dan haka ne Annabi Nuh, in ka duba Suratu Yunus, watul alaihim naba'a Nuh إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله سيتي وأمرت أن أكون من المسلمين. Annabi ne ce an umarce ni zanto cikin musulmi. Dan haka ne Annabi Musa shi ma kansa da ya zo yake kiran mutanensa, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ga Allah za ku dogara in ku musulmai ne. Ka gane annabawan Allah dukkaninsu babu wanda ya wani addini wanda ba musulunci ba. Annabi Yusuf, ka duba cikin Suratu Yusuf, da ya zo yana addu'a ƙarshen rayuwarsa yana rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah, sai ce me? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ka gane cewa musulunci shine addinin dukkanin annabawan Allah. Babu wani annabi da wani addini wanda ba sunan wannan addinin ba musulunci. To ba ma annabawa ba, hatta Fir'auna da ya zo ya ga bala'i, ya ga gashi halaka ta zo, me ya ce? Musulunci ya ce. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, sai ce me? Wa ana minal muslimin. Fir'auna ma ce na musulunci, to ballantana wani. Annabi Suleiman, Annabi Dawud da dukkaninsu, a Suratul Namli wuri huɗu yake nuna maka cewa Annabi Suleiman musulunci yayi. Musulunci. Qala sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Qalat ya ayyuha al-mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Musulunci, musulunci. Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Dan haka ita ma da ta musulunta sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ku gane cewa addinin musulunci addini ɗaya ne. Babu wani annabi da wani addini wanda ba sunan wannan addinin musulunci ba. Saboda haka nan zaman ka lafiya shine ka bi addinin Allah yadda Allah ya yi umarni a bi shi. Don haka ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙarshen Suratul Namli yake cewa mene? Innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha Wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atlu al-Qur'an. Yace an umarce ni zanto cikin musulmi kuma in karanta Qur'ani. To don ka gane cewa addinin su addini ɗaya ne, da'awar su iri ɗaya ne, sun yi da'awa iri ɗaya ne, sun yi da'awa zuwa ga abu guda ɗaya ne, shine me? A bauta wa Allah, a nisanci shirka. To in dai musuluncin gaske za ka yi, to shine za ka yi musulunci, domin shine addinin dukkanin annabawan Allah. Kuma Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan addinin ne don ya rinjayar da shi akan dukkan wani shirme wanda ba shi ba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ya ce shi ya aiko annabinsa bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya. Faɗinsa cewa da addinin gaskiya ya nuna akwai me? Akwai addinin ƙarya. Ya turo shi da addinin gaskiya ne me? Liyuzhirahu ala ad-dini kullihi, dan ya rinjayar da shi akan dukkan wani addini, domin alif da lamun da ta zo a kalimatu din, liyuzhirahu ala din, malamai suka ce istighraqiyya ce, yani tastaghriqu jami' al adyan allati ta'arafa alaiha an-nasu fi dunyahum, don ta murƙushe ta haukan dukkan wani addini wanda ba addinin musulunci ba, ko da mushrikai ba sa so. To shine dalilin aiko annabi, ya aiko shi ne da musulunci, ya aiko shi ne da shari'a. To ka bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka zauna lafiya. Mu duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya suka rayu da Annabi, ya suka yi ɗabi'a, ya suka yi mu'amala, zamantakewa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su jira suke fa Annabi ya ce su yi, jira suke Annabi ya ce a yi, a aikata. Suna cewa faɗe naka ne, aiki namu. To amma mu yanzu haka muke? Ya zamantakewar mu take da malamanmu? Ya zamantakewar mu take da shugabanninmu? Duk inda malami ya kai ga malinta, yanzu misali kuna kallon social media, Facebook, TikTok, Instagram, abubuwa da suke faruwa. Za a ɗauko malami mai da'awa, mai karantar da al'umma, mai shirya da al'umma, amma za ka ga a zage shi, a ci mutuncin shi, a faɗi baƙaƙen maganganu. Masu bin social media kuna kallo, kuna kallon abubuwan da ke faruwa. To a haka ne za mu rayu? Malamanmu ba mu mutunta su ba, shugabanninmu ba mu mutunta su ba, iyayenmu ba mu mutunta su ba, mu kanmu ba mu mutunta kanmu ba. To ya za ka yi tunanin wani ya mutunta ka ko ya mutunta addininka? Kai karan kanka baka mutunta addininka ba. To dole mu kwaikwayi sahabban Annabi, ya suka yi mu'amala da Annabi, ya suka yi zamantakewa da Annabi, suka sami irin rabo da suka samu, wanda mu yau muke ƙoƙarin mu ma mu sami irin wannan rabon. Abdullahi dan Mas'ud ɗaya ne daga cikin zaratan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahaddata Alqur'ani. Yana daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina musu a fage na Alqur'ani. Ya ce in Qur'ani za a karɓa, a karɓa a wurin mutum huɗu. Mutum na farko da Annabi ya ce Abdullahi dan Mas'ud. Ka bibiyi rayuwar Abdullahi dan Mas'ud? Mu'adh ibn Jabal, ka bibiyi rayuwarsa? Ka ga me dalilin da yasa Annabi ya ba su wannan karramawan, ya mutunta su? Salim Maula Abi Hudhaifa, ka bibiyi rayuwarsa, ka ga me yayi? Kawai sai dai mu karanta hadisan an ce da wane da wane da wane, amma ba za mu shiga cikin rayuwarsu mu karanta tarihinsu da sirarsu, mu ga wani irin abu ne suka yi na addini da suka samu wannan yabo a wurin Annabi ba. Ya kai fa Abdullahi dan Mas'ud, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, idan Abdullahi dan Mas'ud ya baku labari ko gazzata shi, idza haddathakum Ibnu Ummi Abdin fasaddiquhu, duk abin da ya labarta muku ku gazgata shi, baya ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ƙwauri, diddige ƙwaurin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi ya ce idan aka ɗaura su akan ma'auni a ranar tashin alkiyama, ya ce sun fi dutsen Uhudu nauyi. Bishiya ya hau zai tsinkawa Annabi sallallahu alaihi wasallama aswaki. Sai wasu daga cikin sahabbai suke dariya, saboda mutum ne mai karamar tsaba, mai ƙaramin jiki haka, bai da jiki, bai da tsawo, sai reshen bishiya na yawo da shi. Sai wasu daga cikin sahabbai sai suke masa dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya ce musu, atadhakuna min diqqati saqaihi? Shin sirantan ƙaurinsa kuke wa dariya? Sai Annabi ya ce, lahuma afqalu fil mizani min jabal Uhud. Annabi ya ce ƙwauri kawai na Abdullahi dan Mas'ud a ɗaura akan sikeli, akan ma'auni ranar tashin alkiyama, wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi. Saboda ƙarfin imaninsa, haka kawai ya samu wannan, haka kawai ya samu wannan karrama wanda mutuntawa. Wace hidima ya ma Alƙur'ani? Ya kai wata rana fa zai shigo masallaci, ka gane da suke bibiyar sunnar Annabi sau da kafa. Ya shigo masallaci, kafarsa ɗaya na ciki, ɗaya na waje, ya taka zai shigo. Sai Annabi, wasu mutane na hayaniya, sai Annabi ya ce, ku zauna, ku zauna. Kawai sai ya zauna a daidai bakin ƙofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goshe ce, Ibnu Ummi Abd, ya zaka zauna a dokin ƙofa?
Ya ce, ya Rasulullahi, na ji ka ce a zauna, banda uzurin da zai sa in ƙara taku ɗaya. So dan Allah, mu haka muke yanzu? Haka muke? Ba haka muke ba. Abdullahi dan Mas'ud, ka yi haƙuri malam, tun da ka sa ni sai ka yi haƙuri. Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan, wai dan baku kaɗan ne daga cikin shi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito cikin dare da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, sun tattauna akan al'amura da suka shafi musulmai. In ka duba Siyar min Hayati Sahaba za ka gani. Dare ya raba, sai suka fito za su raka annabi. Sun fito za su raka annabi, ya ce sai muka ji karatun Alkur'ani. Sayyidina Umar dan Khattab shi yake ba da kisa, ya ce fa idza rajulun qa'imun yusalli bil masjid, sai ga wani mutum mun je yana ta karatun Qur'ani cikin dare. Ya ce ba mu san waye ba. Fa waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa waqafna ma'a. Ya ce sai annabi kawai ya ci burki ya tsaya. Ya ce mu ma sai muka tsaya tare da annabi. Ba wanda ya tambayi annabi, ku ga ladabi, ba wanda ya ce ya Rasulullahi, me yasa ka tsaya? Babu. Dare ya raba, ya ci gaba da karatu, ya gama karatunsa, sai fara alqanut yana addu'a. Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana saltuta, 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 roƙa an baka, roƙa an baka, roƙa an baka. Yana addu'a, annabi yana cewa roƙa an bashi. Yana gama wannan alqanut, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juyo, sai ya kalli sayyidina Abubakar da Umar, sai ya ce musu: man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati bin Ummi Abd. Duk wanda ransa zai masa daɗi ya karanta Qur'ani ɗanye shar kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yayi, to irin karatun Ibn Ummi Abd. A lokacin sai Umar ya ce sai muka gane ashe Abdullahi dan Mas'ud ne. Shikenan magana ya kare. Sai Umar ya ce: wallazi nafsi biyadihi la aghduwanna ila Abdullahi bin Mas'ud wa li ubashshirannahu bi ta'min ar-rasul ala du'aihi. Yace wallahi zan yi sammako da sanyin safiya, zan je in samu Abdullahi dan Mas'ud in masa bishara da ta'mini da annabi akan addu'arsa. Akwai hasada a zuciyarsu? Da alamu ya muke yanzu? Kana tare ka ji gwamna ya ce zan ba wani appointment, zan mai commissioner, zan mai kaza. Ya za a yi? Ce ayoyi, ya excellency, wallahi bai yi mu ba, wallahi ba tare da mu yake ba, dan kaza ne, dan kaza ne, bai cancanta ba, bai kaza ba da sauransu. Sai an sauke maka mutunci. To su sabbai ba haka suke ba. Duk inda suka ji alherin dan wasu, ƙoƙari suke su ya zanto su ne za su fara isar masa ya ji da kunnensa. Gari na wayewa, an yi da sallar asuba, sai da na Umar dan Khattab ya suɗaɗa, ya suɗaɗa, ya tafi gidan Abdullahi dan Mas'ud. Abin da ke da sha'awa a ciki, ya ce ina zuwa ƙofar gidan Abdullahi dan Mas'ud, ya ce fa wajadtu Ababakarin qad sabaqani. Ya ce sai na tarar Abubakar ya riga ni zuwa. Irin abin da ya kudura a niyyarsa, a zuciyarsa, shi ma Abubakar ya kudura. Sai Umar dan Khattab, ku ƙara jifa inda suke girmama junansu, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi ma sabaqtu Ababakarin ila khairin qattu illa sabaqani ilaihi. Ya ce wallahi ba mu taɓa tsere da sayyidina Abubakar wurin aikin alkhairi ba face sai na tarar Abubakar ya shiga gabana, in ji Umar dan Khattab. Wannan fa shine kaɗan daga cikin abin da na tsan muku daga cikin Abdullahi dan Mas'ud, kaɗan daga ciki. Makarancin Alƙur'ani ne, yana daga cikin mutanen da suka sarayar da lokacin su su karantar da al'umma. An ce za a biya shi daga baitul mali, ya ce bai buƙata. Ya zo bai da lafiya, shine ƙarshen magana ta. Ya zo bai da lafiya, gashi a gado yana kwance a gida bai da lafiya, rashin lafiya na ajali ya same sa. Ya yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zamani da sayyidina Abubakar, ya zamani da sayyidina Umar. A zamanin khilafancin sayyidina Uthmanu Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya zo bai da lafiya, gashi a kwance a ɗaki bai da lafiya. Sayyidina Uthmanu ya kawo masa ziyara. Ku yi haƙuri, yanzu nan zan tsaya. Yana shiga wurinsa sai ya ce masa, bayan ya masa sallama ya amsa, sai ya ce masa ma tashtaki, me ke damunka? Me ce? Sai ya ce zunubi, zunubaina. Ku ji sahabbai fa, mutum irin wannan, amma an tambaye sa me ke damun, sai ya ce zunubansa. Sai ya ce masa to fa ma tashtahi, me kake fatan samu? Sai ya ce rahmat rabbi, rahmar ubangiji na. Sai sana Uthman ya ce awala amuru bi ata'ika alladhi imtana'ta an akhdhihi منذ sinin, shin ba zan yi umarni a ɗibo albashinka na shekaru aru aru ɗin nan da kake karɓa ba a baka yanzu? Sai ce la hajata li bihi, ba ni da buƙata. Ya ce yakunu li banatika min ba'di, a baiwa yayanka mana in ka mutu. Sai ya kalli sayyidina Uthman, sai mun ya ce atakhsha ala banati al-faqr, shin kana jin tsoron talaucin ne ga 'ya'yana? Sai ya ce mata, ya ce inni amartuhunna, lalle ni na umarce su an yaqra'ana kullu lailatin suratul waqi'a, cewa kullum da daddare su karanta suratul waqi'a. Ya ce fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul man qara'a al-waqi'ata kulla layla lam tusibhu faqatun abada.
Ya ce na ji Annabi ya ce duk mai karanta Suratul Waqi'a da daddare ba shi ba talauci. Duk da dai malaman hadisi sun ce hadisin da'ifi ne. Eh, da wani ya ce ai malam ya ba mu falala ko. To saboda haka muna godiya ga ɗan uwa kuma aboki Dr. Abdulkadir idan ya tattaki tun daga jihar Jigawa ya zo wannan gari na Kaduna domin ya karantar da mutanen Kaduna aqida, ya karantar da su tauhidi, ya karantar da su sunna. Babu abin da za mu roƙa ga Allah shine Allah ya sanya wannan aiki a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Allah ya gafarta wa mahaifansa, Allah ya musu rahama. Ubangiji ta'ala ya sa kada ya gajiya akan wannan aiki da aka ɗauko. Aiki ne mai wahala. Mu mun san wahalar da ke cikin aikin, kuma da haka muka ɗauka muka ce mun ji mun gani. Za a yi zagi, za a yi duka, za a yi faɗa bakan magana, amma muka ce mun ji mun gani, saboda burinmu shine ladan da za mu samu a wurin Allah. To ladan da Allah ya tanadar masu da'awa da masu karantar da al'umma, Ubangiji ta'ala ya tattara ya baiwa Dr. Abdulkadir wannan lada. Ubangiji ta'ala ya kare shi daga fusga irin ta shedan. Ubangiji ta'ala ya kare masa imaninsa, ya kare masa mutuncinsa da dukkanin malamanmu baki ɗaya. A nan zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Kun san fagen na doktoci ne, so in dokta ya kammala, dokta ya kama. Sadda Dokta Abdulkadir ke karatu, shugaba da kanshi ya kira ni ya ce kar ka dakatar da shi, awa ɗaya da kuma shi ku ƙyale shi kawai sai sadda ya tsaya. To kun ga dokta ya zo ya kama. Muna fata Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Matasa, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wallahi a tashi tsaye a yi karatu. Na san sadda mukan je Madina umra, mu ga bayan Allah nan suna can, a kai musu ziyara, a ɗan gaggaisa da sauransu, su ce in kun je gida ku gaida suwa na suwa ne. A lokacin suna karatu a Madina. Yau ku diba yadda suka zanto haske ga al'umma. Sabila ka a dage a tashi tsaye a yi karatu. Ga su 3 in 1, in ka taɓa larabcin malam, kai ka ce wato harshen daga can aka haifo su. In ka jinjina wajen turancin haka, in ka zo wajen Alkur'ani to haka za ka ji, haka sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wato so da dama duk sanda Dr. Abubakar Sani yake wa'azi, baya gama wa'azin sai ya tuna min Malam Jafar, saboda usulubi na da'awar Malam Jafar, in ka ba shi minti 5, to Allah ya da a cikin minti 5 ɗin nan mafi karanci ya ja maka aya 10 na Alkur'ani, saboda yalwar abin a wajensu. Muna fata Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ku yi haƙuri, lokaci ya yi nisa. Shugabanni da sauran 'yan uwa da muka so su ɗan tofa albarkacin bakin su minti 1 ko 2, lokaci ba zai ba da ba. So za mu buƙaci shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Malam Sa'idu Haruna Kankiya, ya zo ya ɗan yi jawabi da kuma saƙo daga shugaba na jiha da zai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma ɗauka wanda ya tara mu a wannan wato farfajiyar masallaci wanda yake a wato headquarter ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato yanda muka haɗu domin sauraron babban malaminmu wanda dama sananne ne a gare mu, maɗaukin sarki Allah kuma ya kawo mana shi cikin azumi, muna tare da shi har ya zuwa lokacin da ya koma gida, sai ya fada cikin ainihin ƙwaryar zaɓen da muka yi a taron mu na Sultan Bello, yanda za mu yi ainihin mu sanya malamin da zai zo. Daga gida gaba ɗaya aka jefa mashi ƙuri'a cewa lallai shi ɗin ake da buƙata ya zo, kuma ya amsa kiran mu, ya nuna cewa lallai a ranar da muka zaɓa ma akwai uzurrukan da za su iya sa ba zai iya zuwa ba, amma an yadda Lahadi, muka ce mun yadda. Wannan shine sanadiyya aka ɗauke shi daga Asabar aka koma da karatun ranar Lahadi. To Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai. Muna miƙa godiyanmu ga dukkan manyan wato 'yan kwamiti na wannan masallaci na Juma'a waɗanda suka taimaka mana, suka ba da ainihin dama Da amincewarsu da yardarsu wanda ƙungiyar ta gabatar da wannan karatu. Muna fata tun daga kan ainihin shugaban kwamitin har zuwa babban limami da muke zaune da shi, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ya kamata a ce wato at least mun bashi koda minti 2, amma yanda lokacin ya tahi kuma ba wanda ya cinye lokacin sai Dr. Abubakar, shi ya cinye lokacin ya hana gabatar da komai, dan shi ma yanzu in maka bashi ba san da zai tsaya ba. To kuma muna miƙa godiyanmu ga dukkan shugabannin gundumomi waɗanda taimakon su duka waɗannan abubuwa ya gudana ya zuwa sa'ilin da wato muka kasance a yanzu, wanda daga na'idar jawabi insha Allah sallah za mu yi kuma mu raka malam masaukinsa. Mutanen gundumar Kawo, Allah ya saka muku da alkhairi. A takbir! Wallahi bayan wa'azin da muka yi na Malali, ban yi tunanin za a yi irin wannan gwarzon ƙoƙarin bisa abin da muka ɗora musu, muka ba su kwata ne muke gabatar da wannan wa'azuzzuka a ƙaramar hukumar mu. Kowane kwata akwai gundumar da za ta ɗauka. To sai muka ga abin da suka yi, to ko dai ba su tsere mana Malali ba, to sun yi kan kankan da yake can malamai ne aka tattara da yawa a Malalin na har muka rasa ma wanne ne za mu ɗauko, kuma dukkaninsu baƙi ne. Muka ce duk 'yan gida su haƙura, amma malaman da suka tara wurin sai da suka ƙure mu, ba za mu iya sanya su ba, suka amsa kiranmu. Don haka muna yaba mu ainihin wannan kwamiti na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna yanda na gundumar Kawo, yanda suka amsa kiran. Ya gaya man umarnin da ya ba da a kowace unguwa, duk abin da ya ba da umarni ba su musa mushi ba, haka suka aikata wannan aikin. Da Allah kuma suka bara. To unguwar Shanu, kuna ji na unguwar Shanu ko? Unguwar Shanu, kun ji abin da Malalai suka yi kuma da abin da Kawo suka yi. Unguwar Shanu, ku ne kwata ta gaba, kuma suka bara da Allah. Nan da wata 3 insha Allahu muna sauraron abin da gunduma unguwar Shanu za ta yi in Allah ya da. Sannan ko mu tafi wurin su Abubakar in Allah ya da kwata ta gaba. Muna fatan alkhairi ga ainihin al'umma baki ɗaya. Akwai abin da shugaba ya bani, akwai wani abin alkhairi da ya samu ga waɗansu bayan Allah, wato wani masallaci ne, masallacin tunawa da Hajiya Shatu Jada ko, wato ta turo bayan an sama musu filin, ta roƙi shugaban ƙungiya na jiha da cewa don Allah to yanzu ga filin an samu, amma ya za a gina shi, abin ya gagara. To suke neman taimako daga al'umma, ko akwai wanda zai ba da gudunmuwa, ko kuma daga cikin waɗanda za su iya ba da gudunmuwa da za a gina masallacin, ana roƙon taimako da gare su. In an zo ana iya samun shi shugaban jiha ofis a ji. Amma dai abubuwan da ake nema akwai yashi, akwai rodi, dutse, siminti, sai kuma bulo da dai sauran abubuwan da ba a rasa ba. Wannan masallaci filin din yana Zangon Aya Road da ke nan Kawo kenan. Suna buƙatar kayan aikin ko kuma yadda za a yi a samar da yadda za a gina wannan wurin din. Ubangiji Allah ba da ikon yadda za a yi a samar da shi. Cikakken bayani takarda tana ofishin jiya, insha Allah za a iya zuwa sai a kwatanta inda abin yake. Muna fata wanda suka sai filin domin ginin wurin, Allah ya ba su ladan abin da suka yi niyya domin shi, kuma Allah ba da ikon a haka. Sannan kuma babban malaminmu Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, muna murna matuƙar gaske da ya amsa kiran mu, kuma muna roƙon Allah, Allah ka maida mana shi gida lafiya, Allah ka maida mana shi gida lafiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi mun jawo Malam Nasiru, na ce sauran minti nawa? Ce sauran minti 8. To kaga yadda ya ɗauko wannan maganan, yanzu zaka tsaye da shi, karatun nawa bai kai ƙarshe ba. To ashe karatun da sauran shi. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Shugaban jiha kuma ya ce ya isa muku da gaisuwa, ba sai ya miƙe ba. To muna fata Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. To kun ji sanarwa daga shugaba a gundumar unguwar Shanu, ku ne za ku karɓi bakuncin irin wannan taro a kwata mai zuwa na wata 3 masu zuwa ko 4 insha Allahu ta'ala. Za mu sake zama mu duba wasu zakakuran malaman da Allah ya azurta mu da su a wannan ƙasa, mu sake gayyato su su zo su fa'intar da mu. Na tabbatar da cewa wallahi duk wanda ya halarci wannan wurin ko ya kalle mu a social media Game da abin da ya shafi tauhidi ya karu ba karamar karuwa ba. So muna fata Allah ya ƙara tsare mana imaninmu. Akwai mai girma hakimin Kawo, Alhaji Muhammad Jibrin ɗan Makoyan Zazzau, ya turo mana babban wakili da ya halarci wannan wuri, Alhaji Muhammad Yaro Santurakin Kawo. Muna maka barka da zuwa, ranka ya daɗe. Allah ya saka da alheri da wannan karamci da aka yi mana. Barka da zuwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a ƙarshe shugaba na jiha ya ce ba sai ya ce komi ba. Da wannan za mu tafi zuwa ga babban limamin wannan masallaci domin ya rufe mana wannan majalisi da addu'a. Daga nan sai a kira sallah, sai mu gabatar da sallah in Allah ya so. Sakatare Malam Abdulhamid, sakataren majalisar malamai, akwai
Sanar da mutane za su iya bibiyan.
Yawa, ana sanar da mutane.
Majalisar malamai JIBWIS Kaduna North.
Wannan karatu da aka gabatar a live aka sanya shi, duk wanda ke ya kamo waɗannan link ɗin zai ga wannan karatun live. JIBWIS Kaduna North, sannan kuma majalisar malamai ta Kaduna North. Oh, guda ɗaya ne, JIBWIS Kaduna North. To insha Allah ta'ala wannan link ɗin yana nan, za a ga wannan karatun an sanya shi live.
Masallacin an ba da shawarar a ɗan sanar, za mu sa a kewaya.
Ok, to insha Allah kafin malam yayi a sadda yake gabatar da addu'a, shugaba ya ba da izinin 'yan agaji su dan zaga cikin bayan Allah game da wannan ginin masallaci, ku sa ɗan barkutun yanzu wajen ba da gudunmuwa domin asasa wannan masallaci. Muna fata Allah ya taimaka. Ba ka san cikin ayyukan alherin ka wanne ne Allah zai karɓa ba.
Masallacin gidan Malam Fatika
Yawwa, masallacin sunan masallacin gidan Malam Fatika. So wannan masallaci sananne ne. So ko a ba da gudunmuwa a nan ko kuma a wani bawan Allah zai ziyarci wurin ya ga me zai iya yi, ana bara Allah ya ba da ikon taimakawa. Imam, bismillah.
أيها الدكتور، أيها الدكتور.
Ya ka share wani yanzu na gano kama.
To bi salatin annabi.
Sallallahu alaihi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Za a kira sallah. Kafin kiran sallah insha Allah wanda ba su da alwala zai sake.